Matar Sugar Daddy kashi na 29.
Dan ba ni wayarka na duba wani abu. Wayata kuma Cucu? Haɗa fuska ta yi. Ta ce, eh, ko ba za ka bayar ba ne? Saurin girgiza kai tare da cewa, no, na ma isa, zan baki mana, ya faɗi tare da zaro wayar daga cikin aljihunsa ya miƙa mata, yana roƙon Allah, Allah ya sa ba za ta duba chat ɗin shi da suka yi da Hajiya Sadiya ba. To ai baka buɗe min ba. Karɓan wayar ya buɗe mata ya miƙa mata, ta karɓa ta shiga WhatsApp. Me ta gani? Ya ga ta ɗago ta kalle shi, wani irin ƙura masa idanu ta yi. Wani irin miyau Ibrahim ya haɗiye. Cucu, wannan kallon fa? Bata tanka masa ba, sai ma mai da dubanta da ta yi kan wayar. Kusan minti 2 ta yi tana kallon wayar kafin ta miƙa masa, ungo wayarka, za ka iya tafiya. Ajiyar zuciya ya sauke tare da saka hannu ya amshi wayarsa. Kannan ya kalle ta cikin sanyin murya ya furta, I love you so much Cucu, ki kula min da kanki, bye, sai na kira. Yi magana a jere tare da juyawa ya buɗe ƙofar ya fita da sauri, yana addu'a Allah ya sa Daddy da mai gadi ba su dawo daga masallaci ba. Yana barin falon da gudu ya ƙarasa gate ɗin, ya buɗe ɗan ƙaramin ƙofar ya fita da sauri ya wuce wajen motarsa. Bai daɗe da fita ba Daddy da mai gadi suka fito daga masallaci. Sanda ya ƙarasa wajen motarsa ya buɗe, ya hango su za su shiga gidan. Hamdala ya tare da buɗe murfin motarsa da sauri ya shiga. Bai tada motar ba sai da ya ga sun shiga ciki ya kunna mota ya tada ta ya ja ya bar anguwar. Sai da ya tsaya a hanya ya sallah asuba tukun ya ƙarasa gida. Yana zuwa gida ya kwanta domin rama baccin da bai samu damar yi jiya da daddare ba. Cucu yana fita ta kulle ƙofa tare da saka key, ta ƙarasa ta ɗauki wayarta ta zauna gefen gado. Ta shiga saka lambar da ta gani a wayar Ibrahim. Dan Cucu ba sai ta riƙe abu ba, dan da ta ga abu sau ɗaya take haddace shi a kanta. Haka ma lambar da ta duba ɗazu a cikin wayar Ibrahim. Bayan ta gama saka namba ɗin, saving ta yi, ta kunna data ta hau WhatsApp ta shiga neman lambar. Tana ganin lambar cikin jerin lambobin mutanen da suke WhatsApp ta saki murmushi tare da duba DPn da ta ɗaura. Tana da kyau ba laifi, shi sa ya rikice a kanki. To lokacin raba ku ya, dan in ban yi wani abu ba, ba za ku taɓa rabuwa ba. Ƙila ma bayan aure na da shi ya ce zai aure ki. To ni kuma ba zan bari a yi min kishiya ba. Ni kaɗai zan zauna da mijina. Ta yi magana tare da rubuta mata saƙo. Bayan ta gama ta tura mata abin da za ta tura mata. Ta kashe datar ta fita daga cikin WhatsApp ɗin, ta ajiye wayar ta miƙe ta shiga toilet ta ɗauro alola ta zo ta gabatar da sallar asuba. Bayan ta idar ta fita ta nufi kicin, tana zuwa ta shiga fere dankali dan tana son yau ta gama haɗa breakfast da wuri tunda Sakina za ta je asibiti anjima. Daddy bayan ya dawo daga masallaci ya ƙarasa gaban gado ya zauna gefen gado ya tashe ta a hankali. Buɗe idanu ta yi ta ɗaura su a kansa, murmushi ya sakar mata ta mayar masa da martanin murmushinsa. Magana ya fara yi kamar haka: My wife, ya jikin naki? Fatan kin ji sauƙi. Alhamdulillahi na ji sauƙi, sai ciwon kai kaɗan kaɗan da nake ji. Ayya, sorry my love, shi ma insha Allahu zai daina in mun je anjima hospital. Ya faɗi. Allah ya sa. Tashi ki je ki alola ki zo ki sallah, in kin idar sai mu wanka ki ci abinci mu je asibiti. In ya so idan muka dawo kya ƙara baccin kafin yayanki ya zo, saboda mun yi waya jiya da daddare ya ce min zai shigo. Cikin farin ciki ta buɗe baki ta ce, wallahi ni ma haka ya faɗa min, bari na hanzarta. Ta yi magana tare da yaye blanket ɗin ta ajiye a gefe, ta sauka daga kan gado ta wuce toilet. Alola ta ɗauro ta fito ta zo ta shimfiɗa sallaya ta saka hijab ɗinta ta tada sallah. Bayan ta idar da sallar ta miƙa hannu suka yi masabaha tare da gaishe shi cikin sakin fuska da kuma farin cikin ganin jikinta ya yi sauƙi. Ya saurin buɗe baki ya amsa gaisuwar nata. Sallaya ta tashi ta naɗe ta ajiye tare da cire hijab ɗinta ta ajiye. Ta kalle shi ta ce, tashi mu je mu yi wanka baby. Miƙewa ya tare da cire jallabiya da dogon wandon da ke jikinsa, ya rage daga shi sai boxers. Bin ƙatuwar Hajiya babbarsa da take miƙe ta yi da kallo, ta mai da dubanta kansa, ta buɗe baki cikin shagwaɓa ta ce, please baby, ka ce ta koma ta kwanta, dan babu abin da zan yi da sanyin safiyar nan, dan har yanzu ban ji sauƙi sosai ba. Ta ƙara magana tana kallon fuskarsa. Takuwa ya ƙaraso kusa da ita ya kama hannunta ya ɗaura saman Hajiya babbarsa, ya buɗe baki cikin madaidaiciyar fuska ya ce, please, sau ɗaya kawai zan yi my beauty, ba zan wuce minti 30 ba. Kar ki hana ni, in kin hana ni ina zan samu? Haba baby, ka manta mu biyu ne? Daman kwana biyu baka bata hakkinta, na san tana da buƙata, ka je ka bata sai ka dawo. Bai ce da ita komi ba, ya saka hannu ya cire hannunta daga saman Hajiya babbarsa, ya ƙarasa inda ya ajiye jallabiyar da ya cire ya saka ya yi ƙofar fita. Har ya ɗaura hannunsa saman handle ɗin ƙofar da niyyar buɗewa sai ta dakatar da shi ta yi cewa, dakata baby. Tsaya cak amma bai juyo ba kuma bai saki hannun ƙofar ba. Ita ma bata damu ba, sai ma zara rigar jikinta da ta yi ta cilla a ƙasa.
Ta tako ta ƙaraso gabansa ta rungume shi ta baya tare da sunsuna wuyansa. Hannunta ɗaya ta ɗaura saman Hajiya babbarsa ta shiga shafa. Sai a lokacin Daddy ya saki handle ɗin ƙofar ya juya ya fuskance ta da kyau. Bai yi wata wata ba ya kama bakinta ya shiga mata kiss mai zafi wanda ya sa Sakina rikicewa cikin ƙanƙanin lokaci. Ya jima yana kissing ɗin bakinta kafin ya saki bakin ya ɗauke ta cak ya ƙarasa gaban gado ya kwantar da ita saman gado ya zara jallabiya da boxers duka ya yar a ƙasa. Sannan ya bi ta saman gado tare da shafkan breast ɗinta ɗaya ya saka a baki ya shiga tsotso tare da lashe ɗinta tare da hura mata iska a wajen. Kukanta kawai kake ji cikin bedroom ɗin. Daddy kuma bai bar ta ba sai da ya tabbatar ta kai ƙololuwar buƙata. Ya jima a haka kafin ya sake kama Hajiya babban nasa ya saita saman gidan daɗinta ya tura a hankali ya soma haƙarta. Sakina ta ciwu iya ciwu kafin Daddy ya kawo ya zara Hajiya babbarsa daga cikin gidan daɗinta ya ɗaga ta suka sauka daga saman bed suka wuce toilet. Wanka suka yi suka fito suka zo suka shirya. Bayan Sakina ta gama shirya ta fito zuwa kicin domin duba Cucu in ta gama haɗa breakfast. Da sallama ta shiga cikin kicin ɗin. Cucu da ke soya ƙwai ta amsa tare da juya. "Good morning, ma." "Morning, Cucu, kin kusan gamawa ne?" "Yes ma, na gama soya chips ɗin. Sauran egg ɗin kawai ya rage." "Okay, ba ni kulan chips ɗin na kai dining kafin ki ƙarasa." Miƙa Sakina kulan ta yi ta karɓa ta fita, ita kuma ta ci gaba da soya ƙwan. Bayan ta ajiye ta koma bedroom ta ɗauki mayafinta da ƙaramin handbag ɗinta ta saka wayarta a ciki ta kalli Daddy ta ce ya tashi su je su yi breakfast sai su wuce. Da to ya amsa ya miƙe suka fita. Lokacin tuni Cucu ta ƙarasa cuya ta kawo da plate da fork. Zama suka yi suka yi breakfast. Bayan sun gama suka miƙe. Ƙwalla Cucu kira Sakina ta yi ta faɗa mata yayanta zai zo. Ta gaya mata abin da ya fi so ta ce shi za ta dafa masa, ta amsa da to. Suka yi mata sallama suka wuce asibiti. Kano. Kasancewa ba da wuri zai tafi Kaduna ba ya sa shi shirya don sai ya je kamfani ya duba wasu takardu ya saka hannu tukunna kafin ya dawo su tafi. Don Zee ta ce za ta je. Ya gama shirya kenan zai tafi ta fito daga bedroom ɗinta tare da shan gabansa. Tsaya ya yi fuska haɗe da buɗe baki ce, "Me haka?" Cikin sanyi murya ta ce, "Yanzu Habibi abin da kake min ka kyauta kenan? Me na yi?" Ya jefa mata tambaya. "Me kai kake tambaya ta? Tun safe an ka fita ba za ka dawo ba sai na yi bacci. Gari na wayewa ka sake fita? Abinci ma ka daina ci a nan, ka daina kwana a bedroom ɗaya da ni, sannan za ka tsaya kana tambaya ta me kai?" Gyara tsayuwa ya kalle ta cikin ɓacin rai ya buɗe baki ya ce, "Wa ya fara? Ran da na ce ki dawo mu kwana tare ba banza kika yi min ba, kika kama hanya kika fita, kika kwanta a bedroom ɗinki kika bari ni kaɗai, shine yanzu zaki tare ni kina min wannan maganganun?" Durƙusa ta yi har ƙasa ta shiga bashi haƙuri, "Dan Allah dan Annabi kai haƙuri, ba zan sake ba, ba zan ƙara barin ka ka kwana cikin bedroom ɗinka kai kaɗai ba. Wallahi ina son ka Habibi, kuma na san ni ce mai laifi, ka yafe min, ba zan sake ba." Ta ƙarashe magana cikin kuka. Ajiyar zuciya ya sauke, ya saka hannu ya ɗago ta tare da sassauta fuskarsa ya buɗe baki ya ce, "Shikenan, na haƙura, ke ma ki yi haƙuri." Ya magana haɗe da ɗaura hannunsa ya shiga share mata hawaye sai da ya tabbatar babu ko ɗigon hawaye saman fuskarta tukunna ya ƙyale ta. Kallon agogon hannunsa ya mai da dubansa kanta ya ce, "Bari na je kamfani na dawo na zo mu wuce Kaduna kar lokaci ya ƙure." "Kaduna za ka je yau?" "Eh, zan je Kaduna anjima wajen 12 haka. Jiya su Daddy suka dawo." "Wow, masha Allah, ka ce na shirya mu tafi tare." "A'a, ki zauna." Baki ta turo gaba haɗe da cewa, "Haba Habibi, tun da aka yi auren mu ban je na ga mom ɗina ba. Ka bari na shirya mu je mi ko kwana ɗaya ne sai na dawo." "Okay, ki shirya, ni bari na tafi sai na dawo." Ya faɗi tare da sakan mata kiss a goshi ya tafi. Bai tsaya ko ina ba sai wajen ajiye motoci ya kunna motar sai ya shiga. Gateman ya wangale masa gate ya cilla hancin motarsa waje. Ajiyar zuciya ta sauke haɗe da ƙarasa tsakiyar falo ta samu ɗaya daga cikin kujeru. Ta zauna tana mai ƙwallawa Jazz kira, "Jazz! Jazz!" Fitowa Jazz sai daga bedroom ɗinsa tare da ƙarasawa inda take. Cikin girmamawa ya ce, "Ga ni Hajiya." "Ka haɗa min breakfast ka kawo min. Yanzu ina jira." Cikin mamaki Jazz yake kallon ta. Katse mai kallon nata da yake yi Zara ta yi ta hanyar cewa, "Tsayuwar me kake a nan? Ba na ce ka je ka haɗa min breakfast ba ne ka kawo min?" "Sorry Hajiya, saboda na ga kin ce a daina girki tunda ba ku ci. Na dinga dafa iya wanda za mu ci ni da gateman." Cikin sanyin murya Zara ta ce, "Okay, je ka haɗo min tea da bread ka soyo min ƙwai ka kawo min." Kai ya kaɗa ya juya ya bar wajen, ita kuma ta kunna TV ta shiga kallo. Samir kuwa ko da ya je kamfani bai jima ba ya fito. Gidan su Zee ya tsaya don yana so ya gaida momin Zee don tun shekaran jiya bai je ya gaishe ta ba, kuma yana son daga nan ya ɗauki Zee ɗin su wuce gidansa su ɗauko Zara sai su kama hanyar Kaduna. Ko da ya ƙarasa ƙofar gidan nasu bai shiga da mota ba, a waje ya fakin.
Ya ƙarasa ɗan ƙaramin gate ɗin gidan ya yi knocking. Leƙowa gateman ya yi. Ganin Samir ne ya sa shi buɗe ƙofar sosai ya ba shi hanya ya shiga ciki. Gaisawa suka yi. Samir ya shiga cikin gidan. Tsaya bakin ƙofar falo ya yi knocking. Ta fito daga bedroom kenan za ta wuce bedroom ɗin Zee ta duba ko lafiya bata fito yau ba, gashi har 11 ta yi, kuma jiya ta ce mata za su je gidan Sakina da Samir. Sai ta ji an yi knocking. Ƙarasa ta yi bakin ƙofar ta buɗe. Samir ta gani tsaye. "Ah Samir, ashe kai ne, shigo ciki mana." Kai Samir ya kaɗa ya shigo ciki, ita kuma ta maida ƙofar ta rufe ta koma ciki. Tare da Samir ta yi zaune a kujerar mai zaman mutum ɗaya. Ƙarasa ta ita ma ta zauna saman kujerar zaman mutum biyu tare da amsa gaisuwar da Samir yake mata haɗe da tambayar Zara. Samir ya amsa da tana nan ƙalau tare da tambayar Zee. "Wallahi tun safe bata fito ba, yanzu ma ita na fito duba sai na ji kayi knocking. Bari na duba ta." Ta yi magana tare da miƙewa ta nufi bedroom ɗin Zee. Tura ƙofar ta yi a hankali ta shiga tare da mai da ƙofar ta rufe ta ƙarasa ciki.
Kasancewa Cucu 'yar duniya ce yasa ta saita kanta tare da ƙirƙiro murmushi. Ta kalli Samir ta ce, "Welcome sir. Ina yini, an zo lafiya?" "Lafiya ƙalau." Samir ya amsa a taƙaice tare da ɗauke kansa daga kallon da yake mata. Kallon Zee yayi ya ga har yanzu ita take kallo. Ya Samir kamar katse ta Samir ya ta hanyar cewa, "Tashi ki je ki kawo mana abin da aka saka ki." Kai Cucu ta kaɗa ta miƙe ta wuce ciki. "Bestie, ko kin santa ne? Na ga sai kallon ta kike?" Sakina ta tambaya. Baki Zee ta buɗe da niyan ba Sakina amsa sai Samir ya riga ta. "Haba baby, ina Zee za ta san Cucu tunda ba a gari ɗaya suke ba, kuma Zee ba zuwa Lagos take ba, ita kuma Cucu kamar kun ce daga Lagos aka kawo muku ita. Haka ne kuma ya?" Da haka Samir ya samu Sakina ta bar zancen. Bayan Cucu ta kawo masu Samir abin sha sun sha, Sakina ta tashi ta ɗauki jakar Zee ta kai mata bedroom ɗinta. Bedroom ɗin da tunda ta yi aure bata taɓa kwana a ciki ba. Kullum cikin bedroom ɗin Daddy take kwana, haka ma ɓangaren kayanta yawanci suna bedroom ɗin Daddy. Bata bar bedroom ɗin ba sai da Zee ta shiga wanka sannan ta bar bedroom ɗin ta koma falo. "Iye, ashe ƙanwata ta girma, ta kusan samo min jika," Samir ya faɗi don yanzu Daddy yake gaya masa cewa Sakina na da juna biyu. Ai Sakina na jin haka da gudu ta wuce bedroom ɗin Daddy tana dariya. Kafin ta shiga bedroom ɗin ta ji yana cewa, "Ikon Allah, Allah ya kawo mu. Yau kunya ta baby take ji."